Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga shi Malam Salis Al-Mufti. Idan aka ce Malam Sani Al-Mufti, idan aka ce mufti, wanda shi ke zama a gefen alƙali, wanda idan alƙali fatawoyi suka ƙare mai, to sai ya tambayi mufti sannan ya ƙara mai ilimi. Insha Allah zan kira malam, Allah ya yarda, sai mu ji gudunmuwan da yake cikin bakin shi. Tare da alaramma, insha Allah yana nan a tare da shi.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. حتى إذا أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da jin kansa da tausayinsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan farfajiya mai albarka. Ba don komai ba sai don taya 'yan uwa murna na samun ƙaruwa na aure da suka yi a cikin addinin Musulunci wanda za a ɗaura gobe. Allah nake roƙo wannan aure Allah ya sa a ɗaura a sa'a. Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su ‘ya'ya wanda za su amfani Musulunci da musulmi gabaki ɗaya. Sannan kuma wa'anda ba su samu matsayin haka ba, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Samari su ma wa'anda ba su yi aure ba, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Wa'anda suka yi auren, Allah ka sanya albarka a cikin auratayyarsu. Malam Sahabu da ya gabatar da wa'azi, mu ne masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ba wa'azi zan yi mai tsawo ba, da abin da ya kamata a faɗa ya riga ya faɗa. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙwara ɗaya zan karanta kawai sai in tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa arba'un min sa'adati ibni Adam. Yace akwai abubuwa guda huɗu. Duk wanda Allah ya bashi wa'annan abubuwan guda huɗu, Allah ya gama masa arziki ko Allah bai bashi komai ba. Na farko, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce almar'atu saliha. Allah ya baka mace ta ƙwarai ta gari wadda take son ka, kai ma kuma kake son ta. Domin aure baya yiwuwa sai idan akwai soyayya. Dole sai an samu wanda za a aura Matar da za a aura sannan kuma da mijin da za a aura, dukkaninsu gabaki ɗayansu suna son juna, sannan auren sai ya ɗaure. Amma idan ya zamo ɗaya baya son ɗaya, za a iya samun matsala. Mace idan ba ta son ka, kanka kuskura ka aure ta. Shi namiji zai iya auren ki baya son ki, daga baya kuma ya dawo yana son ki. Amma macen da duk ba ta son ka, kakka kuskura, duk yadda aka kai gama daɗin baki ka aure ta. In ka auri matar da baka so, na gidan yari sai ya fi ka jin daɗi. Don haka ana aure ne da soyayya. Shi ita soyayya ita ce kusan kashi 60 a cikin aure, ita take riƙe aure. Don hakan nan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko ka samu mace ta ƙwarai wadda take son ka, kake son ta. Sannan kuma in son samu ne, soyayyar mace tafi soyayyar namiji, domin idan ya zanto cewa kai ne ka fi son ta, za ka sha wahala idan ta fahimci cewa ka fi son ta. Amma idan ta ita ce ta fi son ka, za ku zauna lafiya. Don haka shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin arzikin da Allah yake yi wa ɗan adam, Allah ya samu Allah ya baka mata ta ƙwarai wadda take son ka, kai ma kake son ta, to za ka zauna cikin kwanciyar hankali. Shi yasa da Allah maɗaukakin sarki ya magana akan aure, Ubangiji ta'ala yake cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke sa a gane akwai Allah Maɗaukakin sarki. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ku daga mace da namiji. Dukkanin halittar duniya gabaki ɗaya Allah ya halicce su ne in pairs, Allah ya halicce su mace da namiji ne. Idan ka kalli halittar sama, akwai me ƙasa, akwai dare, akwai rana, sannan kuma akwai me. Idan ka kalli ko halittar dabbobi, za ga tun daga kan rago sai a ce akwai tinkiya, akwai akuya, akwai bunsuru, akwai kaza, akwai zakara.
كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, dukkan halittu mun halicce su mace da namiji ne. Sai Allah ya ce la'allakum tadhakkaruna, ko za ku yi tunani a cikin halittun da Allah madaukakin sarki ya halitta. Dan haka shi yasa sai Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum, daga kawunan ku ne muka halitta muku matayenku. Dan haka ita mace, malamai suka ce psychologically maza za su iya rayuwa a duniya babu mata, amma mace idan ta rayu a duniya babu namiji, ita mutuwa za ta yi. Saboda me? Namiji ya taɓa rayuwa babu mace, amma mace bata taɓa rayuwa babu namiji ba. Daga jikin namiji ma aka halicci mace, da ba dan maza ba da babu mata gabaki ɗaya a duniya. Don haka kada yanzu irin wa'anda suke zuwa 'yan human rights ɗin nan sai su riƙa cewa wai mata su ne iyayen al'umma, ai da ba dan mu ba da mazan ma ba a same su a duniya ba. To da ba dan maza ba da babu mata ma a duniya. Dan Allah maɗaukakin sarki daga jikin Annabi Adamu alaihi salamu ya halicci Hawwa'u. Dan haka malamai suka ce su maza za su iya rayuwa babu mata a duniya, amma za su sha ɗan karen wahala. Amma mace idan ta rayu babu namiji, ita mutuwa za ta yi. Daga ran da aka haife ki har zuwa ran da za ki koma ga Allah Maɗaukakin sarki, namiji shine gatanki. Ran da aka haife ki kika zo duniya, mahaifinki shi zai fara ɗawainiya da ke har ran da zai zo ya aurar da ke. Idan ya zo zai aurar da ke, za a taru a ce da ciyarwa da tufatarwa da ba da gurin zama da koya addini da kula da lafiyarki ya tashi daga kanwa mahaifinki ya koma kanwa mijinki. Yanzu mijinki ya zama babanki na biyu ko bai zama babanki na biyu ba? Ya zama shine babanki na biyu, saboda yanzu duk ɗawainiyar da babanki yake miki ya koma kanwa mijinki. Idan da mijin zai mutu, gidan wa za ki dawo? Gidan mahaifinki ko gidan ƙaninki ko gidan wanki? Shi yasa a shari'ar musulunci ma ba a yadda mace ta aurar da kanta ba. In mace ta aurar da kanta, wannan auren babu shi, ko ɗanta ne shi zai ɗaura mata aure. Saboda ne su maza su ne shugabanni akan mata. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne tsayu a suke tsayuwa akan mata, su ne shugabanni akan mata. Sai Allah ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, ta yadda Allah ya fifita sashin sa akan sashi, wa bima anfaqu, daga cikin abin da kuma suke ciyarwa daga cikin dukiyarsu, suke ciyar da iyalansu da matansu da ƴaƴayensu gabaki ɗaya. To don hakan nan ita mace ba za ta rayu ba idan babu namiji, namiji shi zai iya rayuwa babu mace. To shi yasa sai Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayar Allah da ake gane akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah ya halitta muku matayenku daga gare ku, litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa daga gare su. Ita mace an halicce ta ne don ta samar da natsuwa ga ɗa namiji. Dan haka ɗa namiji idan ya kai ga matakin da ya kamata ya aure sai bai yi auren ba, za ga ya shiga cikin matsaloli masu yawan gaske. Daga cikin matsalar da zai fara samu shine akwai yawan mantuwa. Idan ba a tarbo shi ba, idan aka yi wasa sai an dangana da Barnawa an kai shi sakatare, an riƙa duba kwakwalwar shi, saboda me? Babu wanda za ta riƙa ba shi kula na musamman tattare da shi. Mace ka buɗe ido kawai ka ga wata baiwa Allah a kusa da kai, wannan mallakar ka ce, matar ka ce, shi kanshi ba ƙaramin rahama ba ne ba. Amma ka wayi gari a cikin ɗaki daga kai sai kai kaɗai a cikin ɗakin nan. Idan kai rashin sa'a, daga cikin matsalolin da zaka fara samu shine ba lallai ba ne ka samu abinci sau uku a rana. Idan ka samu sau ɗaya, ta iya yiwuwa kila sai ka kai wurin ƙarfe 1 na rana baka karya ba. Ka ga mutum ya yi wata doguwar hamma akan dakali mai haɗe da hawaye, ka ji ya ce billahi lazi za a yi bala'i a garin nan, ko da shi da wa zai yi bala'in oho. Saboda ne ya riga ya lokacin da ya tashi bacci, duk masu tuyan kosai da masu kokon anguwansu ga baki ɗaya duka sun tashi. Wata mai ɗan wake a lokacin duk ta gama ɗan waken, inda zai samu abincin da zai karya masu yayi da gaske. Sannan da daddare idan ya rashin sa'a, masu shayin anguwansu da masu indomi su ma suka tashi da wuri, ko aka yi wani mamakon ruwan sama, ba a ɗauke ruwan saman ba sai ƙarfe 12 na dare. A ranar shi ma ya shiga cikin matsala, da wahala ya samu abincin da zai ci. Kuma kila idan ya dawo da daddaren an riga an yi abincin, ƙannan gidan shi gaba, ƙannan shi baki ɗaya sun cinye abincin. To don hakan nan, amma idan yana da mata, dole ne za ta aje mashi abinci. Sannan idan ya dawo ya kalle ta, ya ganta a cikin kwalliya, zai ga ta burge shi, ya ji ta shiga ran shi, tana son shi yana son ta. Musamman ai sa'a ta san abin da take yi. Duk mace idan ta san abin da take yi, yana daga cikin abubuwan da yake ake so mace ta kiyaye ta mallaki mijinta shine na farko dai ya kasance cewa ta iya ado, ta iya kwalliya, sannan kuma ta iya abinci. Alal aƙalla ta iya samfur ɗin abinci ya kai kala 10. Ba kullum ta riƙa yin tuwo da miyan kuka ba, yadda ka san wata aya ce daga cikin Suratul Baqara ta sauka ta ce a riƙa yin tuwo. Wata yarinyar idan ka ci abincinta, na rantse da Allah, yadda ka san an wanke kan mahaukaciya, haka za ka ji abincin ba daɗin gaba babu na baya. Musamman ma 'yan matanmu na yanzu, galibi ba su iya abinci ba, sai indomi kaɗai suka iya. Idan aka zo aka kawo, sai ka je ka yo cefa ne, ka ga a yi abincin ka ba daɗin gaba ba na baya. To don hakan nan Allah mai girma da ɗaukaka ya samar da mace ne domin ta samar da natsuwa tattare da ɗa namiji. Haka shi ma namiji Allah ya halicce shi ne domin ya samar da natsuwa ga tattare da ya mace. Don haka ɗaya ba zai rayu ba dole sai da ɗaya. Jiya da kika kai ga kina ji da kanki, dole sai kin samu mijin da zaki aura. Kuma mijin ya kasance cewa wanda kike so ne. Sannan bayan kin samu mijin da kika ce za ki aura, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗa namiji shi abubuwa guda biyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin mace da za ta auri namiji, abin da ake lura da su qualities guda biyu ne ake lura da shi ga ɗa namiji a aure shi. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tardauna dinahu, wanda aka yadda da addinin sa yana da aqida. Ba yadda ki aure ɗan shi'a ba, kuma ba yadda ki aure ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙan ma ɗan haƙiƙa mahaukaci ba, domin duk ɗan haƙiƙa mahaukata ne. In dai mutum ɗan haƙiƙa ne a ɗariƙa, wallahi nan gaba sai ya haukaci, saboda yana daga cikin ƙa'idojinsu shine sai ya zama cikakken mahaukaci. To ba a yadda ki aure ɗan shi'a ba. In kika aure ɗan shi'a kuwa, kullum kina kan titi da baƙaƙen kaya kuna muzahara, ga baƙar rana a baƙar kwalta, ga baƙar makoma idan kin mutu kin koma ga Allah. Domin duk wanda aka kashe shi a muzaharar shi'a, na rantse da girman Allah, ɗan wuta ne. Domin yana daga cikin aƙidar shi'a shine ba su ma yarda da alƙur'anin nan da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Kuma ba su yarda da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk wanda bai yarda da annabtan manzon Allah ba kafiri ne ko ba kafiri bane ba? Kafiri ne. Dan haka abin da ake kallo shine man tardawna dinahu, wanda kuka yarda da addinin shi da aqidar shi. Ahlus sunna ne, makarancin alqur'ani ne. Ba dole sai ya zama malami mai wa'azi ba. Ka san da yawa mafi yawanci da malamai sun yi baƙin jini, sai ka ji yarinya ta ce ni ka san abin da yasa ban son auri malaman nan, bai anasa balash ne wallahi, ba su waye ba, ba su iya soyayya ba. A da kenan wallahi. Wallahi yanzu kika shigo wani sai kin gane kuranki wallahi. Allah ka gafarta mana. Ka san da an yi da malamai ko aure za a baka wasu an samu wata yarinya wanda aljanu suka yi mata rubdugu hakan nan, suka shanye mata kafa da hannuwa, wasu a cewa wannan ta malamai ne, kai Allah ya isa. Yanzu fa ko akan kwana aka ga wani malami ya dan tsaye da wata yarinya ta dan yi kalar gari haka, idan an zo wuce sai ka ji ana ya malam. To shi malam bai san mai kyau ba.
Malam.
Allah ka gafarta mana. Washi malami wai ba dama, wai shi yadda ka san shi ba irin mutane bane ba gabaki ɗaya, yadda ka san wani mala'ika ne kai. Allah ka gafarta mana. To dan hakan nan ana so ya zanto idan zaki auri miji, ki auri miji wanda yake mai addini, wanda ya zanto Ahlus sunna ne shi, sannan kuma yana da addini, ya san addini iya bakin gwargwado. Wa khulquhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan yace ya zamanto yana da kyawawan ɗabi'u, domin ba kowane mai addini bane ba yake da kyawawan ɗabi'u. Wallahi waɗansu ustazan su suke ɓata mana suna. Idan ya je zai auri yarinya ya dinga sa mata ƙa'idoji na banza da na wofi kenan. In za ta fito taɗi da daddare ba sai ta sa hijabi, ta sa niƙabi, ta sa socks na hannu da na ƙafa. Ina dalili? In son samu ne hijabin ma ɗan samu ɗan Allah ka duka banza. A saurara, ku saurara da Allah, ku saurara. To saboda Allah, ka zo za ka auri mace ne kullum ta kunshe kai a cikin hijabi ta zo maka. Wai ita wata ma saboda tsabar wai ustazanci, ustazi ya ce ita ta yi aure ba kawai mijinta ya shigo ango, a ranar da ya shigo, ranar da zai tare kawai ya zo ya same ta ta dukunkune a cikin hijabi a ɗaki. Me ya haɗa ki da hijabi a ɗaki? Ai sai in za ki sallah ai. Me zai haɗa ki da hijabi a ɗaki? Allah ka sa mu dace. To dan hakan nan ita shi ɗa namiji abubuwa guda biyu ake dubawa: addini sannan da kyawawan ɗabi'u. Amma mafi yawanci yanzu abin da yasa auratayyar mu ake samun matsala, sai aka daina kallon wa'annan abubuwan. Mafi yawanci mata yanzu idan za su yi aure suna kallon duniya ne yake sa su yi aure. Sai aka bar hadisin annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Manzon Allah ya ce idan mutum ya zo yana neman ku da aure, ya ce idan kun yarda da addinin shi da kyawawan ɗabi'un shi, ya ce ku aure shi ko kuma ku aura mai abin da ya zo nema da aure. Amma yanzu sai hadisin ya koma idza ja'akum man tardawna nairahu wa sayyaratuhu. Idan an gan shi da 'yan kuɗaɗe haka da wata 'yan lafiyayyar mota hakan nan, ya ɗan ɗaga glass ya sa tinted a ciki, ga ɗan wani cool music yana tashi a ciki, to shikenan ai ta riga ta yi miji. Kakka ga suna sa hijabi da niƙabin nan, na rantse da Allah mafi yawancin 'yan mata masu sa hijabin nan da niƙabin nan sun fi uban kowa san duniya, sai kaɗan daga cikin su. Wasu san duniya yana nan a cikin cikin su fal. Buri idan ta tashi yin aure sai ka ji wata tana cewa ni fa billahi lazi idan na tashi yin aure in kaya miki sai na darje miji na samu well civilized, well educated, very handsome guy. To ina mazan suke ba da zaki darje? Allah ka gafarta mana. Wanda ya zo inda yana da ɗan rufin asiri kawai a aure shi. Wa yake yin arziki? Allah shi yake yin arziki.
Allah ka sa mu dace. Yasa yanzu ƙananan zaurawa suka yi yawa, saboda samarin 'yan ƙarya ne, su ma 'yan matan 'yan ƙarya ne. Yanzu an kai ga matakin faɗa, yanzu 'yan mata suke fita bakin titi su je su tsaya suna neman samari da kansu. Kai, ku tsaya ku ji, ni wallahi ganau ne, ni ba jiyau ba ne ba. Ranar nan da yamma bayan sallar la'asar, na ɗan yi wanka na haka, na ɗan ɗauko mota na, ina ɗan tafiya, na ɗan sauke gilas. Ina cikin tafiya fa a cikin garin Kaduna, a cikin jama'a, ba wai da daddare ba ko da wani abu. Kawai sai na ga wata yarinya, billahi lazi, lafiyayyen yarinya, sai tana sa min hannu tana tsaye da ni haka. Ni da wani abokina ne, sai ce min ana tsaye da kai. Ni ban maganta ba, sai na tsaya. Ina tsayawa kawai sai ta buɗe mota sai ta shiga. Da ta shiga, da muka gaisa, sai na ce, "Baiwa Allah, ina zuwa?" Sai ta ce, "Inda za ku je nan zan je." Sai na ce, "To, masha Allah." Da yake ni ma ɗan gari ne, kar ki gani nan, cikakken ɗan Kaduna ne ni, billahi lazi. Sai na ɗan ɗauke ta, sai muka tafi wani ɗan joint haka inda ake ɗan shawarma da ɗan pizza da burger haka da masha Allah. Sai na sa aka order. Na ce, "Take away za a yi miki ko kuma a nan za ki ci?" Ta ce, "A yi min take away." Na ce, "To, masha Allah." Aka yi mata take away, na siya mata drinks. Da na zo na sauke ta, sai na bata 2000, na ce, "Ga wannan, ki hau mashin ki je gida." Sai ta ce, "Na gode." Bayan ta tafi haka ta addabe ni da kira, sai da mai blocking ɗinta. To da yawa yanzu 'yan mata fita suke yi da yamma. Idan ka ga 'yan mata suna zagayawa a unguwa da yamma, ba komai ke kai su ba, neman samari suke yi. Sai ta riko ɗan wani ƙaninta, tana ɗan tafiya haka, tana ɗan tafiya, ana ɗan cin cingam, ana wani ƙaƙƙaƙas ƙaƙƙas, ana tafiya hakan nan. Sai ta je wani shago haka ta zagaya, ta je shagon teloli ta ɗan zagaya, duk wata majalisa da samari suke. Ba abun da ba aikenta aka yi ba, sai ta zagaya anguwan tas, ko wani zai gani ya taya. Idan da wani zai ganta ya tsayar da ita, ya ce, "Ka, amma kin ga yadda kika kyau, wannan rigar da kika sa ta yi fitting ɗinki fa." Sai ka ji ta ce, "Allah, thank you, na gode." Domin wani mai hikima ya ce, idan ta tazayyana mar'atu wa tajammala wa turidu ila man yar'aha. Idan mace ta kwalliya ta ado, tana buƙatar wa zai gani ya yaba mata. To ko matar ka ce ta kwalliya ta ado, Malam Ibrahim, ka ce mata ta yi kyau, ka dan samu ma wani ɗan tukuici haka ka bata. Mata ba sa yin kwalliya haka nan ba dan Allah suke yi ba, suna yi ne dan a yaba musu. Duk macen da ta yi kwalliya, ba wai haka nan ta yi kwalliya ba, tana buƙatar wa zai yaba. To shi yasa yarinya idan ta ado ta kwalliya, dole da yamma sai ta ɗan saci jiki, ta ɗan fita haka, saboda ko wani zai gani ya ɗan yaba. Amma idan tana da miji fa, mijinta shi zai gani ya yaba mata. Amma idan ba ta da miji, dole idan ta kwalliya tana buƙatar ko akwai saurayinta. Shi yasa ma wata idan ta kwalliya a gida, sai ga tana ta selfie, ta haka da ta yi ita kaɗai, sai ta yi ta tura ma saurayinta saboda ya gani ya ce, "Ka kin bai kyau fa." Sai ka ji ta ce, "Allah, na fa gode wallahi." Saboda me? Tana buƙatar wa zai gani. Idan kuma saurayin zai zo a ranar, kwalliyar nan in zai kai ƙarfe 12 na dare ba za ta wanke shi ba. Akwai wata yarinya maƙwabtanmu, kwana 3 tana kwalliya, sai aka yi rashin sa'a a tsakiyar damuna ne. Idan ta yi kwalliya tana jiran saurayinta, shi kuma saurayin ba shi da mota. Idan aka yi hadari aka yi ruwa, ba zai samu zuwa ba. Sai da aka yi kwana 3, ranar kwana na huɗu ta yi kwalliya da yamma iwar haka, sai ta ga an haɗa bakin hadari. Ta ɗaga hannu ta ce, "Allah, kwana 3 baki." Ya ta fashe da kuka. Kuma sai Allah ya ɗaga mata ƙafa a wannan yinin, kuma sai ba a yi ruwan ba. Allah ka gafarta mana. Dan hakan nan shi namiji abin da ake kallo ɗabi'u da kyawa da addini. Ita kuma mace, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ya ce dukkan mu namiji yana auren mace saboda abubuwa guda huɗu ne. Ɗaya daga cikin abu huɗu shi yake sa duk namiji ya auri mace. Wani yana auren mace lijimaliha, saboda kyakkyawa ce. Ka san akwai wanda yana son beautiness, kyau yake so shi. Ya ganta ta yi fari, ta yi kalar gari. Saboda ya aure ta ya riƙa zagaye anguwa da ita, a riƙa cewa, "Ka shege, ya iya zaɓe." Wani kyau yake kallo. To kuma matan duniya, kyan ku ba yabo ba fallasa ne, saboda akwai lokacin da kyan zai zo ya ƙare. Shi yasa duk mafi yawancin mata waɗanda suke Suke lalacewa su riƙa bin maza suna karuwanci, zaka samu mafi yawancin su kyawawa ne. Me yake ruɗan su? Kyansu yake ruɗan su. Amma akwai lokacin da na rantse da Allah idan ka ganta sai ka tausaya mata. Kwana-kwanan nan na kai mahaifiyata asibiti da yamma. Ina fitowa daga asibitin, akwai wata yarinya da na santa a unguwarmu. A unguwar Rimi nake. Lokacin da yarinyar ta tashanta, na rantse da girman Allah mafi yawancin samarinta daga gwamnoni ne sai ministoci, saboda tana da bala'in kyau. Ina fitowa sai na ga mace da goye da yaro, sai ta taho sai tana mun haka tana tsaye da ni. Da Allah ku dakatar da raba ruwan nan. Sai na ga mace tana tsaye da ni da yaro a baya. Da ta tsaye da ni ban gane ta ba, sai da ta matso kusa da ni sai ta ce mun, malam wacce ne fa? Sai jikina ya mutu, saboda lokacin da ta tashanta duniya ta shimfiɗa mata tabarma ta hau ta zauna. Na rantse da girman Allah ba mu isa mu mata magana ta amsa ba. Kuma na koyar da ita Islamiyya. Ɗan da yake bayan ta bata san ubansa ba. ‘Ya'ya biyu take da su, dukkaninsu gabaki ɗaya ‘ya'yan shi ne. A yawon bariki ta samo su. Yanzu ta zama abin tausayi, abin da za ta ci ma tana bara ne ta samu abin da za ta ci. Sai ta roƙe ni ta ce, don Allah ka taimaka min da abin da zan ci. Sai na ce mata ba ni da cash, kuma kin ga ba mai POS a nan kusa. Sai mahaifiyata ta ɗauko 200 sai ta bani, sai ta ce gashi ka bata. Sai na bata. Sai da na kwana ina tunani a duniya, saboda lokacin da ta yi tashanta baka isa ba. Don haka shaiɗan yana amfani da mata masu kyau ya halaka su, saboda suna ganin kyansu zai sa dole ma aure su. Ya kai ga lokacin da take tashanta, motar da take hawa tana hawa motar sama da miliyan 10, amma yanzu na rantse da girman Allah billahi lazi ko keke ba ta da shi, ba ta da ɗakin kwana. Duk abin da ta samu ya ƙare. To rufin asirin mace shine gidan mijinta kawai. Wani kyau yake kallo ya aure, yanzu kyan nata ya ƙare. Wani yana auren mace ne da hasabi ha saboda dangantakanta. Ila yar gidan wani babban mutum ne lallaba ya aure ta, saboda a riƙa cewa ya aure yar gidan wani, ko ubanta kansila ne, ko kuma wani dangin su ne, popular family ne haka, sai ya lallaba ya aure ta saboda a riƙa cewa shi sirkin gidan su wane ne. Ai an ga wani mutum ya cika cika yana batsewa, aka ce malam me yasa ka cika girman kai? Ce a dole in yi girman kai fa, matar da ke wa matar sarki kitso kawan mata ta ce. Ka ji banzan, ba ma wai matar shi ke wa matar sarki kitso ba, kawan matar shi ce. Wai shi yasa yake girman kai. Wani kuma yana auren mace ne limaliha saboda dukiyarta, ya ganta mai kuɗi ne sai lallaba ya aure ta. In ka kuskura ka auri matar da fi abubuwa guda huɗu, duk matar da ta fi ka su kar ka aure ta. Kar ka auri matar da ta girme ka a shekaru, kar ka auri matar da ta fi ka ilimi, kar ka auri matar da ta fi ka kuɗi, kar ka auri matar da ta fi ka asali. Idan kai rashin sa'a sai ta maka gori. Ɗaiɗaikun mata ne ba sa yi ma maza gori. Mace ka aure ta ta fi ka kuɗi, na rantse to yanzu baka fi ta a jikinka ta samu kuɗin, amma idan ka kuskura ko kunun aya ko kunun zaki matarka take yi, ka sha yau, gobe ka sha, jibi ka sha, gata kana miƙa hannu zaka kama firisin za ta buge hannunka, ba za a karya ni ba wallahi. A ce mutum bai bani jari ba, kuma ta manta ba a jikinka aka samu kuɗin da aka sai firij ɗin ba, ba da firij ɗin ta zo daga gidansu ba. Ko kuma sai ka zo za ka yi baccin rana, ka yi ɗaiɗai akan gado, a ranar ƙila kun yi faɗa, sai ka ji ta ce sai a samu sauka min a gado tun da ba uban mutum ya siyan min ba. Kuma ya za ka yi? Dole ka sauka, saboda ka auro. In kai wasa ka sake ta, Ka saki kanka, kai za ka sake ta kuma kai za ka bar gidan.
Matsala.
Akwai matan da wallahi tallahi mijinta yana sakanta ta tattara mai kayansa. Wallahi matan nan ban taɓa ganin ta babu niƙabi ba, amma radda suka rabu da mijin haka ta zo ya tadda kayan shi a tsakiyar gidan, ta tattara mai kayan shi. Kai mace a kishi babu imani a tattare da ita. Kai duk imanin mace, duk akwai matar da na sani malamar islamiyya ce. Ni a cikin angori muka baki ɗaya idan aka ce in samo mace mai imani a cikin malaman islamiyya ita zan fara kira. Amma lokacin da mijinta zai ƙara aure, Cewa ta ita take mai ɗinkin kayan sallah, ita take sai mai kaza, duk sai da ta tona mai asiri. Amma kullum cikin hijabi da niƙabi. Ai mata a kishi, ai ka bari kawai. Shi yasa kakka kuskura matarka tafi ka kuɗi, tafi ka abin hannu, ko tafi ka ilimi. In tafi ka ilimi, wata rana sai ta ce maka jahili. Duk wa'annan abubuwan ya kamata ka fi matanka, ka fi ta shekaru. In ba haka ba, tafi ka shekaru, wata rana sai ka yi abu ta ce ka ga matsalan auren yaro kenan ma wallahi. To wani yana auren mace limaliha saboda dukiyarta. Sai Annabi ya ce fa alaika bi zati din, ina horonka da ka auri mace ma'abociya addini. Mace ma'abociya addini, na farko dai ya kasance iyayenta ma masu addini. Ta taso a gida ne mai addini, ta tashi ta ga ana addini da gaske a gidansu, ba wai a titi ta tsince shi ba. Na biyu, ya zamanto cewa tarbiyyarta akan abin da ta taso kenan. Baka jin Bahaushe ya ce wai idan kana wai duk mai son ɗan ƙwarai sai ce ya auri isassa. Ba ana nufin ka auri isassa waɗanda suke masu kuɗi ba, a'a, gida wanda yake babban gida, saboda mace mafi yawanci tana ɗaukar ɗabi'un uwarta mace ce. Idan uwarta ba ta da mutunci, to haka za ta taso ba mutunci. Kana mata magana tana daka maka tsawa. Kuma ba a son mace ya kasance ta riƙa daka wa mijinta tsawa. Wata kana mata magana za ta ce naki ne, a'a mijin naki kike ce mu ha'a, sai ka ce yaki. Ai mijinki ana so idan zaki gaya masa magana, ba ma kowa ake so ya ji maganar ba. Wata kowa ya take yi idan da mijinta take sai ka gane da mijinta take yi. Faɗa faɗa haka za ka ji kamar yaki. Ana so idan kina waya da mijinki, yadda kike yin wayan ma wani kuka kuka hakan nan, dariya dariya. Kin ga cewa halan hani wasu za ka dawo ne, wallahi tun na ƙosa ka dawo. Sai ki ga nan da nan ya dawo. Amma wata tsakaninka da kai da ita idan za ka fita, akwai mutumin da ya ce min fa idan ya zo kullum zai fita, idan matar shi ta rako shi musamman sai zai yi tafiya, wai sai ta riƙa cewa to idan da rabon za mu gana, Allah ya kaddara saduwar mu. Na ce to fata take ka mutu kenan, wai idan da rabon za su gana. Sannan kuma ana so ya kasance namiji ki samu wasu suna masu daɗi ki sanya mashi. In ɗan gargajiya ne, akwai sunayen gargajiya masu daɗi. Ko ki ce mashi ranka ya daɗe, ko ki riƙa ce masa ƴan labai, ko mai gida, ko Alhaji, ko bai je hajin ba ai muna fata ne, ko baban abba, ko babu abban ai ana fata ne, ko akaramakallah, ko ki ce Alaramma. Akwai matan da na sani idan tana yi ma mijinta magana sai ka ji tana cewa dan Alaramma na, dan Alaramma. Kaga zai ji daɗi ai. Allah ka sa mu dace. In kuma ɗan zamani ne, samu sunan zamani ki sanya mashi, ko ki ce masa honey, ko sweetie, ko biskiti, ko cakuleti, ko cingamti, da Allah ya ba da sa'a. Kuma ana son mace ta zama ta mai kwalliya. Dukkan kwalliya kin iya. Ba a so mijin ke ta riga ki tashi bacci da safe. Kafin ya tashi ke kin tashi, kin gyara ɗaki tsaf tsaf, kin kawo wani turaren wuta kin sa, kin yi wanka, kin kawo wata atamfa kin sa ta miki ɗas a jikinki. A tanada mai abin da zai yi breakfast. In ɗumame ne an tanada mai ɗumamen, in koko da ƙosai ne an tanada mai, in indomie jollof ne an tanada mai indomie jollof, masha Allah. Amma wata mijinta zai riga ta tashi, shi zai haɗa wa kanshi shayi da kanshi, sannan har ya fita tana bacci. Ki rako shi ƙofar gida, idan ya zo zai fita ki ɗan riƙe rigar shi, in akwai waɗansu 'yan hawaye ma na fim hakan nan ki ɗan yi haka. Idan ya juyo ya kalle ki ya ce Talatuwa me kike kuka haka? Sai ki ce ni ban so ka tafi ne.
To idan ya tafi, tunanin ki ne ta yi. Inda rana ne, kafin ya dawo an gyara gidan, an tsaftace shi, an share ko'ina lungu da saƙo. Tun daga ƙofar gida ya ji ƙanshin wani turaren wuta yana tashi. Ke ma kin yi wanka, kin yi kwalliya, kin kawo body spray, kin yi spray ɗin body. Amma wata matar haka mijinta zai dawo ya tadda ita kaca kaca a cikin gida. Sai ya zo ya tadda ita fa tana girki da yamma, ga zani ɗaurin ƙirji, bayan zani ɗaurin ƙirji kaga har wani ruwa yana gangarowa daga hammatarta saboda tsabar ƙazanta. Allah ka gafarta mana. Ga ba magana mai daɗi. Ai kafin mijin ya dawo ana so ki gyara gida, ke ma ki tsaf tsaf. An ɗan zana waɗansu ƴan fulawowi haka a hannu, an ɗan yi dayas haka a tsakiyar hannunki, kin ɗan rubuta "I love you my sweetheart", kin rubuta sunansa. Ai lallan nan da kuke gani akwai sirri a cikin sa fa. Ni dai in mace ta yi lallan nan, wallahi ta ɗan yi min haka ɗin nan, wayo Allah na, ai sai mata kyautar mota ta yi ma ban sani ba wallahi. Amma ka ga hannun mace kamar hannun namiji. Musamman a gida, ni matata in ta wannan lallan ta kitsan nan, ta ɗan zubo shi nan haka, ta ɗan yi haka, ya ɗan koma baya, ayya, ai kuma shi kenan wallahi. Sai da zan mata kyautar ₦50,000 ma ni ban sani ba. Allah ka sa mu dace. To ana so mace ta zama to mai tsafta. Sannan idan kika zo kika ɗauko abinci za ki bashi, ba gama garin tafiya ake yi ba. Idan kika ɗauko abincin, ki ɗan riƙa ɗan rangaji haka, kina ɗan jifan shi da fari haka na ki kawo abincin ki zo ki aje masa. Bayan kin aje, ki zo ki zauna a kusa da shi. Idan kika gama ba zai iya ci ba, riƙa ɗiba a baki kina ɗan bashi haka ne. Allah ka sa mu dace. Don haka wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dawo cikin gidansa, sai ya tadda Aisha matarsa ta yi kwalliya, ta sa wasu zobunan azurfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Aisha, menene haka?" Ta ce, "Sana'atu hali a tazayyanu ilaika ya Rasulullah, na yi ne don in yi maka kwalliya ya manzon Allah." Ba namijin da bai son kwalliya. Kai ma kuma ana so ka yi wa matarka kwalliya, ka riƙa ka zama ɗan gaye sosai da sosai. Wata rana kawai kai kwalliya, ka sa ta ta kwalliya, ku ɗan fita hakan nan, a ɗan je cilin haka. In za a dawo, a ɗan dawo da kaza da ɗan ice cream hakan nan da ɗan masha Allah. Mata suna son irin wannan. Amma ka kunshe ta kullum, kai ka fita ka dawo, ba ka ɗan fita da ita. Ka ƙirƙiri tafiya ma haka nan na babu gaira babu dalili. Ku ɗan fita, ku ɗan je honeymoon, ku je wani gari haka kawai, ku je garin ko baka san kowa ba, ku je ka kama hotel ka aje ta a ciki, ku yawon ku, ku buɗe ido, ka dawo da ita gida. Wannan abun yana ƙara ƙauna, yana ƙara soyayya. Allah ka sa mu dace. Ana nuna mun lokaci yayi. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada da ni da ku gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Amarya, muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin aurenki. Allah ya ƙara muku ƙaunar juna da soyayyar juna da ke da mijinki. Allah ya ba ku zuri'a wanda za su amfani musulunci da musulmi gabaki ɗaya. Sauran yan firi amare kuma Ubangiji Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.